Akwai wasu wanda muke jin su suna magana a kafafen yada labarai, wanda in ka tsaya ka kare musu kallo ko ka ɗauki lissafin siyasar su, zaka ga ruwa biyu ne. Ko ruwan da aka turo su daga PDP, ganin yanzu 'yan PDP ba su da jam'iyya, su shigo wannan tafiyar su kawo tarnaki, su tada kura, to wannan kunya za su ji da su da masu turo su, domin PDP kowa ya yarda babu jam'iyya, kuma PDP ta rushe. Sunana Nasiru Laraba, ɗan jam'iyyar ADC, magoyin bayan jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawa.
To, Honorable, ga zaɓe na karatowa na shekara ta 2027, kuma ba a jin labarin jam'iyyar ADC a Jigawa, kuma har da gashi ana wani zance ƙasa-ƙasa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, manzonmu, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ba shakka siyasar 2027 na ƙara karatowa, kuma kamar yadda ka sani jam'iyyu na ta yin shirye-shiryensu. To, ita ma jam'iyyar ADC jam'iyya ce wacce ba mai sauri ba, amma jam'iyya ce mai nasara. Abin da yasa na ce jam'iyya ce wacce ba mai sauri ba, duk inda gaggawa take to akwai shedanci ko da na sani daga ciki. Duba da abubuwan da suka taso, na ɗauko magana akan jam'iyyar PDP. Kowa ya gani yadda take ta rige-rige ko sauri ta yi abu, yanzu ta yi abin tana ruwa ba kuma ranar fitowa. Idan ka koma jam'iyya mai mulki ta APC, ita ma ta kumbura, tana ta sauri ta je ta yi abin da irin jam'iyyar PDP ta yi. Idan ka dawo hannu ɗaya, jam'iyya mai kayan daɗi, ita ma ta yi nata, duk da ita ba sauri ba ne ko babu wani maganar ɓangare ko wancan iya wancan ko wancan baya wancan, a'a, dukkaninsu magoya bayan ɗariƙar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, 'yan Kwankwasiya, one house ne, one family. To, idan na dawo kan maganar ka, abubuwan da ake gani ko ake jin su yanzu a cikin wannan jam'iyyar haɗaka tamu ta ADC, wato abubuwa ne wanda ƙwarai da gaske kyau ta yi. Dalilin da yasa na ce kyau ta yi, har wani zai fito tun ba a ci Talata da Laraba ba ya fara kuka ko ya fara ƙorafi, ai kukan daɗi ne kuma kukan an bashi yanci ne. Dalilin da yasa na ce kukan daɗi, lokacin muna PDP babu wanda yake da kimar da za a bashi damar ya je ya kawo local government chairman na party, babu wanda za a ba wa dama ya je ya kawo ward chairman, haka babu wanda za a ba wa dama ya je ya kawo exco ko sauran shugabanni a matakan mazaɓa ko matakan local government zuwa matakan jiha. So yanzu jam'iyyar ADC a Jigawa ko a ƙasa ta buɗe ƙofarta, duk abin da za ta yi ta biye waɗannan mutanen. Kuma mu ma idan ka zo ka kalli abin da yake faruwa a Jigawa, jagororin nan namu sun ɗauke kansu. In na ce sun ɗauke kansu, Jumbo ba inda ya ce a je a yi wani, haka Abba Anas, haka Ali Tukur Gansa, duk mutanen da suke ciki ko ake kallon su a matsayin jagorori, irin su shi coordinator HE Ahmed Mahmud Gumel, mutane ne waɗanda suka ba wa 'yan ƙaramar hukuma, in a matakin ƙaramar hukuma ne ko a zone idan 'yan a matakin zone ne, ko a jiha in an zo matakin jiha, an wa kowa dama su je su tattauna, su yi maslaha, su fito da abin da suka yadda da shi a matakin local government ko matakin jihar su. Wannan shine abin da yake faruwa. So idan ka ji wani daga ADC ya zo yana wani kuka ko iya wani magana, a to yaushe aka fara tafiya? Yaushe aka fara motsin? So wannan kukan daɗi ne irin na abin da ba a saba gani ba a PDP. Wa ya baka wannan damar a PDP? Wa ya ce ka zo a yi da kai a PDP? Wa ya saurare ka a PDP? Haka za ka ga an naɗo ma mutum kamar a gidan soja lokacin PDP na mulki ko kuma lokacin tsarin rusasshiyar jam'iyyar PDP, haka ake naɗowa mutane: kai wani kai ne shugaban party na local government kaza, kai wani kai ne ɗan takara na guri kaza, kai wani kai ne sakatare kai. Amma yanzu an ce ku yan wannan gun ya ku ya ku ku je ku haɗu ku fito da ciyama, ku je ku haɗu ku fito da wacce ciyama, ku je ku haɗu duk abin da za a yi yan gurin ne, saɓanin yadda ake yi a jam'iyyar PDP. So waɗannan abubuwan, wato Malam Usman, idan ka tsaya ka baje su, duk wani ma wanda zaka ji yayi kuka waye. Na farko mu muna magana muna so siyasa ai siyasa da 'yan siyasa. Abin da yasa na gaya maka haka, akwai wasu wanda muke jin su suna magana a kafafen yada labarai, wanda in ka tsaya ka kare musu kallo ko ka ɗauki lissafin siyasar su, zaka ga ruwa biyu ne. Ko ruwan da aka turo su daga PDP, Ganin yanzu 'yan PDP ba su da jam'iyya, su shigo wannan tafiyar su kawo tarnaƙi, su tada ƙura, to wannan kunya za su ji da su da masu turo su, domin PDP kowa ya yarda babu jam'iyya kuma PDP ta rushe. Na biyu, mu muna magana mutum ya daina dubu. Idan siyasa za ka yi, kana da rigar aikin gwamnati, ijiye rigar aikin gwamnati, kana da iko ka zo kai kowane irin korafi, kana da iko ka zo ka nuna kowace irin buƙata, amma ba yadda za a yi ka laɓe bayan tsarin mulki ya haramta ma siyasa a matsayin ka na ma'aikaci. Idan muka fara hasko ka, to za mu fito mu ce kai ma'aikaci ne, sai ka ijiye aikinka. In baka ijiye aikinka ba, ba ka da iko ko damar da za ka fito ka kalubalanci jam'iyya ko wani tsarin da jam'iyya ya zo da shi.
To a ƙarshe, Honorable, me za ka rufe da wannan saƙo? Menene saƙonka ga 'yan jam'iyyar ADC na jihar Jigawa?
To alhamdulillahi, saƙona ga 'yan jam'iyyar ADC a jihar Jigawa shine kamar yadda shugabanni suka fidda tsari kuma suka ba da umarni a je a yi, a je a ci gaba da wannan activities ɗin. Jam'iyya tana da tsari, ba awon igiya ba ce. Jam'iyyar kuma mun yi sa'a ta haɗu da jagorori daga kan shi kansa mai girma Bashir Adamu Jumbo zuwa kan shi a H.E. Ahmed Muhammad Gumel zuwa su Honorable Ali Tukur Gantsa zuwa Abba Anas Adamu, mutane da sauran waɗanda suke dafa musu. Ana haɗuwa a yi abu a ba da hukunci. To abin da muke ƙoƙarin mu gaya wa mutane a ƙarshe, duk wannan abubuwan da ake ciki, tafiya tana kyau kuma abubuwa mutane na ƙara karɓa. Saboda haka waɗannan abubuwan da ake jin wasu suna cewa ko wasu suna magana a siyasa, al'adar ta ce wannan baya cikin damuwa ko ɓacin rai. Saboda haka duk motsi ko wani shiri da ake yi, a je a ci gaba da yi. ADC na samun karɓuwa a ƙasa, ADC na samun karɓuwa a jihar Jigawa, kuma cikin ikon Allah nan da kwana 40 za a ga bakin abubuwa waɗanda kowa zai yarda cewa babu wata jam'iyyar hamayya a ƙasa da jihar Jigawa saɓanin jam'iyyar ADC. Saboda haka waɗanda ADC take ba su tsoro su tsaya, ba su ga komai ba, za su yi kallon ikon Allah nan da kwanaki kaɗan masu zuwa.